أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda sanarwa ta gudana a cikin wannan shiri namu mai albarka, duk da dai wannan shine zama na farko, wato mai suna Tarihin Duniyar Musulunci. Insha Allahu yau za mu tattauna da baƙon namu Sharifi Jikan Sayyidul Wujudi alaihi salatu wassalam. Zai ɗan yi mana jawabi ne a tarihin Maulana Amirul Mu'minina al-Imamul Husaini alaihi salam. Amma kafin ya mana tarihin al-Imamul Husaini, zai ɗan taɓa mana tarihin kakan nasa ko da cikin minti 3 ne zuwa 2, duk da tarihin al-Imamul Husaini dole ne sai annabi ya shigo. To shehi, gabatar mana da kanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويبدو الحمد الحامدين رب الأولين والآخرين حمدا يكون له ردا ولنا حفظا وذكرا عند رب العالمين. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وآله ومن تمسك بهم من الصحابة والتابعين إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dukkanin jama'ar duniya gabaki ɗaya, ɗan uwanmu musulmai, masoya ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, khususan Ashabul Kahfi wa Raqim, ine wa masu kallon wannan shiri sallama irin ta addinin musulunci. Kuma wannan feji mai albarka, wannan babban aiki da ya ɗauko wa duniyar musulunci, aiki ne da musulunci yana da buƙatarsa. To Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ni ne na kasance na farkon wanda aka buɗe da ni.
Gaskiya ne.
Kuma ko ba komai, wannan feji iyaka tarihi na manyan bayan Allah da zai kawo, zai daɗa kwaɗaitar da dukkanin musulmai zuwa ga bibiyar tarihin manyan bayan Allah. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Lallai wannan maudu'i da aka ban ko wannan topic da aka ban na bayani akan Imam Hussein alaihi salatu wassalam, kuma jama'a suna cikin shirwarsa, kuma dama ina cikin shirye-shirye domin gabatar da shi, kuma sai aka zo aka miƙo mu aka ce shi da yake abin na Allah ne, sai aka ce shi ake so in gabatar. To lallai a tsaital qausa bariha wa askanta da baniha. To a gurguje saboda lokaci, wannan faɗin maudu'in da aka ɗauko na bayani da tarihin na al-Imam Hussein, bayani ne wanda la tu'addu wa la tusa, sai dai mu yi shi biktisar a taƙaice. Alabashi a wannan zama da muka yi dan na kammala ga baki ɗaya, to fa lillahi alhamdu. Da kuma sai an sassa rane ko saboda abin da na ga faɗin maudu'in aƙalla ba a kasara ba yana da buƙatar zama sama da 20 ko sama da haka. To kamar yadda ka faɗa cewa ba zai yiwu a fara bayani da ɗaki ba sai an yi bayanin gidan gaba ɗaya, shine Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa alihi
Farko Annabi sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annaba gabaki ɗayansu. Allah bai taɓa kamar sa ba. Dukkanin wani annabi ya zo ne sharar fage ga Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda Shehu Busi yake cewa Muhammadun sayyidul kaunain was saqalain wal fariqain min urbin wa min ajami. Yace ai idan ana batu akan faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala kharami. Idan ana batu akan manzo Allah kawai sai dai a shafa fatiha. To Allah ka ba mu albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice za mu gangaro saboda lokaci zuwa ga Abu Abdullah Husaini ibn Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, wanda ɗa ne ga Imamu Ali. Ana madinatul ilmi wa aliyin babuha. Sannan kuma ɗa ne ga Nana Fatimatu Zahra bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala yake cewa marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan.
Bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sai ce yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, shine Al-Hasan da Husaini. Wannan bayani game da al-Imam al-Husayn a taƙaice, littafai da na tattara waɗanda suke bayani akan al-Imam al-Husayn bai gaza littafi 100 ba. Kuma malaman sunna sun yi rubuce-rubuce na tarihinsa, malaman shi'a sun yi rubuce-rubuce na tarihinsa, mustashriqai ma kuma munsifai su ma sun yi rubuce-rubuce, har ma da azzaliman waɗanda arna ne suka karanta musulunci, wasu su yi kan adalci, duk littafai masu tarin yawa. Shi yasa nace idan muka ce za mu yi bayani da tarihinsa, wallahi zama 20 ma ba zai ɗauke ba, sai dai a yi shi big samari, a ɗan tsatsakura, ɗan tsatsakura.
Wato zama 20 ma ba zai
A ba zai, na ai ba zai yi ba, ai bayani ne mai baɗi, dan za a zo a yi bayani iyaka kanke kansa da tarihinsa, a yi bayani akan ilimansa, a yi bayani akan irin makarimul akhlaqi nasa. Kowanne topic ne mai zaman kansa. Yadda ya zamana akan kakan nan nasu, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan koyi ga manzan Allah ya tabbata. To su ma kansu wannan jini sai da ya bi 'ya'yansa, ya bi jikokinsa. To ɗaukaka farko, shi dai jika ne na manzan Allah
sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
wanda kuma a taƙaice an haife shi a cikin watan Sha'aban, 4 ga watan Sha'aban, a shekara ta 4 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin garin Madina. Wannan abin da yake cikin littafin sunna kenan.
Na'am.
Itiyadan akwai Ibn Sa'ad a cikin Tabaqatul Khabir da Tabaqatus Saghir ya kawo da isnadi sabiti, wanda ya rasu shekara ta 230, cewa an haifi Imam Hussein a cikin watan Sha'aban, 4 ga watan Sha'aban, wasu sun ce 5 a cikin watan Sha'aban, shekara ta 4 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ɓangaren Shi'a suka ce Imam Hussein an haife shi haka ne a cikin watan Sha'aban, amma a shekara ta 3 ne. Wanda ya faɗi wannan maganar yana cikin Alkafi Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini, wanda aka fi sani da Kulaini, wanda ya rasu shekara ta 329. Ya kawo ya ce Imamu Jafar Sadiq ya ce tsakanin a shekarar da aka haifi Imamu Hassan, a shekarar aka haifi Imamu Hussein, tsakaninsu wata 3 ne kawai. To shi yasa abin da ƴan uwa suke cewa, wasu daga cikin ƴan uwa suke zaton Imamu Hussein da Imamu Hassan da Imamu Hussein kamar ƴan biyu ne, a'a ba ƴan biyu ba ne, bayan an haifi wannan sannan aka haifi wannan. Amma su a wajen Shi'a suka ce a tsakanin su wata 3 ne, saboda haka ana ganin kamar ƴan biyu ne, ɗaya ne ya riga ɗaya fitowa, kamar yadda Muhammad ibn Yaqub Kulaini ya ka a cikin Alkafi.
To a karmakallahu, wata ƴar tambaya.
Na'am.
Ka ce a shekara ta 3. To shekara ta 3 bayan hijira kake nufi ko kuma yaya?
Shekara ta 3 bayan hijira.
Na'am.
Shekara ta 3 bayan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Miladi shekara ta 626. Kuma Imam Hussein ya rasu a watan Ramadan, kai a watan Muharram, 10 ga watan Muharram, hijira 61, wanda miladi 680 Imam Hussein ya rasu a nan Karbala. Kuma ya rasu shahidi, wanda muna nan bayani zai zo faffaɗan bayani dogo a wannan shiri mai albarka game da kisan Imam Hussein. Duk wata shubaha za a zo za a kakkaɓe ta insha Allah. Domin abin da ya faru, akwai marubuta, akwai ɓangaren alƙaluma na ƙarya sun yi rubuce-rubuce, alƙaluma na gaskiya sun yi rubuce-rubuce. Insha Allah za a tankaɗe, za a rairaye wa tamyizi inda na bainal fiddati wal qaddati mutayassira insha Allah ta'ala.
To akarmakallahu, kamar shi al-Imam Husaini, tsakanin shi da al-Imam Hassan, shin akwai tazara ne sosai tsakanin su?
Eh, a wajen malaman sunna kamar Ibn Sa'ad da na kawo a cikin Tabaqat, ya ce tsakanin su shekara guda ne.
Na'am.
Amma malaman Shi'a Kulaini, Yaqub bin Muhammad Al-Kulaini, a cikin littafinsa na Al-Kafi, littafin nasa Fil Usul wal Furu', ya ce ai tsakanin su gabaki ɗaya wata 3 ne.
Na'am.
Domin ya kama gana Imam Ja'far Sadiq ya ce tsarki ɗaya ne. Wannan shine abin da yake akwai. To saboda lokaci za mu gangara a guje, za mu fara dangane da abin da ya shafi irin manaqibu na Imam Hussein. Da farko daga cikin manaqibu ɗinsa, Jikan manzon Allah ne. Wannan ita kaɗai ta shiga ta isa manƙaba.
Sallallahu alaihi wa
Ya kasance jikan Sayyidina Rasulullahi. Wanda shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Al-Hasan wal Husayn, Al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahli janna. Hassan da Husaini su ne shugaban duk wani saurayi na aljanna. Kaga aljanna akwai tsofaffi ne da suke shiga?
Gaskiya babu.
To ma'anarta shugaba ne na duk wanda ya shiga aljanna, shugabanni ne na 'yan aljanna gaba ki ɗaya. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda a cikin littafan sunna an kawo shi. Tirmidhi ya kashi a cikin sunan nasa, Jami'u Sunan, Jami' nasa, sannan Ibn Majah, Mu'jamu, Tabarani, Mustadrak, Abu Nu'aym al-Asfahani ya kashi a cikin Hilya, juz'i na 4 shafi na 140, Khatib al-Baghdad a cikin juz'i na 4 shafi na 12. An kawo shi ta kan sabai masu tarin yawa. Daga ciki akwai ta hanyar hadisi Ibn al-Khudri, akwai hadisi ta kan Huzaifa ibn Yaman, akwai hadisin nan ta kan Umar ibn al-Khattab, akwai hadisin nan ta kan mahaifinsa Imam Ali, akwai hadisin nan ta kan Jabir bin Abdullah al-Ansari, akwai hadisin ta kan shi kansa Imam al-Husaini din, akwai hadisin ta kan Usama ibn Zaid ibn Rasul, akwai hadisi ta kan Barra ibn Azib, akwai hadisi ta kan Qurra ibn Iyas, akwai hadisi ta kan Abu Huraira, Ibn Umar, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, akwai ta kan Anas bin Malik, akwai ta kan Buraida. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Al-Hasan wal Husayn sayyida shababi aljanna. Al-Hasan da Husayn su ne shugabanni na gidan aljanna.
To akramakallahu, wato kamar al-Imam al-Hasan da Husaini, mafiya yawan mutane suna ɗaukan su kaman yara yara, saboda yawancin malaman tarihi wasu zaka ji ana cewa jikokin Annabi ne. To yawanci an dasa wa mutane a ransu in aka ce Alhassan da Husaini to kallon su ake kaman wasu ƙananan yara ne. Shin al-Imam Husaini lokacin da yi wafati ya zama dattijo ne ko yana saurayi ne?
To kaga duk wanda zai faɗa haka bai ma san tarihi ba. Imam Husayn kamar yadda na faɗa ya rasu shekara ta 61 bayan hijira. Kaga kenan idan muka haɗa za mu ga shekararsa 57. Imam Hussein shekararsa 57 a duniya. Kaga ya za ka ce mai shekara 57 za ka ce da shi yaro? Sai dai ka ce a lokacin manzo Allah yana da ƙananan shekaru.
Na'am.
Wanda idan muka tafi akan cewa an haife shi a shekara ta 3, kaga shekararsa nawa kenan? Shekararsa 8 manzo Allah ya wafati.
Shekara 8 kenan.
Kuma muka tafi akan cewa a shekara ta 4 ne shekararsa 7 ma. Amma ba ƙananan ya daɗe a duniya. Sai da ya kai shekara 57.
To kenan ma yana da 'ya'ya kenan da yawa.
A yana da 'ya'ya da yawa wanda duk za mu zo kan wannan bayanin, za mu zo kan 'ya'yansa daban-daban. Wanda ina kan dai wannan hadisin tukunna. Abun mamaki, Nasiruddin Albani tare da irin nasibancinsa, wannan hadisin da na kawo a cikin Silsilatul Ahadisu Sahiha wa shay'un min fiqiha wa fawaida.
Na'am.
Wanda Nasiruddin Albani na ya rasu shekara ta 140, shekara ta 1420 gaba ki bai wuce shekara 20 da wanda motsi ba da mutuwa. Amma mutumin nan gani ake duk hadisin da ya ba a fa duk duniya sai ya ce da'ifi ne. To wannan hadisi yana daga cikin hadisan da Nasiruddin Albani a cikin Al-Silsilatul Ahadith Sahiha juz'i na 2 shafi na 432 da yake cewa ice wannan hadisi wa bil jumla, ice a jumlace fal hadisu sahihun, ice hadisi ne mai ingantacce, ice bila raib, ba wani kokonto, ice bal mutawatir ne, ice bari hadisi ne mutawatir, kama na qalahul Manawi, kamar yadda Manawi ice ruwan da magana, ice hadisin nan na cewa Imamul Husaini da Imam Hassan su ne shugabannin duk matasan gidan aljanna, ice hadisi ne mutawatir.
Wato shi Albani akramakallahu.
Na'am.
Malamin Ahlus sunna ne ko malamin shi'a ne?
Malamin sunna ne wanda asalinsa mutumin Laban ne, ya koma Saudiya daga kuma ya koma Qatar ya mutu can. To shi yana daga cikin waɗanda suke ce masa kawai umma, ummatan, kawai shi umma ne, jagora ne a wajensa a malaman hadisi.
Na'am.
To shi da kansa ya yarda wannan hadisi ne mutawatiri, ba wani saɓani a kansa. Sannan kuma Hakim An-Nisaburi a cikin Al-Mustadrak bayan ya kawo wannan hadisi ya ce qad sahha min awjihin kathiratin, ya ce wannan hadisin ya inganta ta fuskoki masu tarin yawa. Yace wa ana ata'ajjabu annahuma lam yukhrijahu, ya ce ina mamakin a ce Bukhari da Muslim ba su rawaito wannan hadisin ba.
Bayan kuma mazajen sa mazajen Bukhari da Muslim, ya ce amma bai rawaici cewa Al-Hasan wal Husain sayyida shababi aljanna. To amma Bukhari da Muslim ba su rawaito ba, to abokanan su irin su Tirmidhi, Ahmad dan Hanbali wanda malamin su ne ma ya kawo wannan hadisi. Da sannan kuma muna da fuskoki, muna da fuskar wannan hadisi bai gaza ta kan sahabbai 19 ba na samu wannan hadisi. Saboda haka hadisi ne mafanza mutawatiri. Balma duk wanda ya kadaita wannan hadisin, ba mu shafi ya ce duk wanda ya karanta hadisin ya kadaita hadisin mutawatiri irin wannan, to lallai zai ma iya kadaita alqur'ani gaba ɗaya. To wannan shine irin girma na al-Imam Hussein.
To. Na'am. To akramakallahu, kamar shi al-Imamul Husaini, yanzu saboda lokaci za mu ɗan gangara wajen ‘ya'yayen da ya haifa.
Na'am. A'a, shi wannan ai zama ne mai zaman kansa.
Zama ne mai zaman kansa ko?
Eh, har yanzu muna kan falalolinsa tukuna, so nake dan samu ko da hadisi uku ne.
Falalolinsa. Na'am. To a ƙara mana ko da hadisai biyu ne haka daga cikin hadisan da suka yi magana akan manaƙibu nasa.
Eh, so nake dan samu. To shikenan. To shikenan. Daga ciki Allah ta'ala yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i na takaitunna fala taqba'na bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan khariman wa qarna aw taqra wa qarna fi buyutikunna ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Wannan ayar da Allah ya saukar ya ce kadai dai innama alhafar, kadai dai abin da Ubangiji ta'ala yake nufi yuzhiba ankum rijsa, Allah ya tafi da dauda, babu Ahlul Bait, babu dauda, hissan wa ma'anan, ba su ba dauda gabaki da wai tsahirahum tathiran, Allah ya tsarkake ku tsarkakewa. To wannan aya tana daga cikin aya mafi girma wadda Allah ta'ala ya tsarkake jama'a a cikin ta a cikin Alƙur'ani. To waɗannan ba wasu ba ne, su ne Ahlul Baiti.
Na'am. Wasu daga malamai suna cewa wannan aya ta sauka ne akan matan annabi.
To kaga wannan jahilci. Na farko Allah ta'ala yana cewa bil bayyinati was zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ta'ala ya ce Allah ya saukar da Alƙur'ani, kai ne da alhakin yi wa jama'a bayanin Alƙur'ani.
Na'am.
Mazala shi ma zai ma bayanin Alƙur'ani, ba kai zaka ce ka gano ba, ka ɗauki ayoyi wa najjaynakum min ali fir'auna, ai min qaumihi, dukkanin jama'a ma duk Ahlul Baiti ne. A'a, can Allah ta'ala ya ce Ahlul Baiti innahu hamidum majid, mata Annabi Ibrahim, saboda haka matansa ne. A'a, to na kuma manzo Allah sai fassara ma dan kada kai wani tawili. To idan ana batu ga fassarar manzo Allah wanda shi aka saukar da Alqur'ani, ga fassarar malamai, wanne za a ɗauka?
Sallallahu alaihi wasallam. Ta annabi za a ɗauka.
To a nan manzo Allah shi fassara wannan.
Na'am.
Yace Ahlul Baiti Imam al-Husayn yana daga cikin su. Wannan hadisi ba hadisi ne daga ba, Hakim an-Nisaburi ya kawo shi.
Na'am.
Ta kan Abdullah ibn Jafar al-Tayyar.
Na'am.
Wanda wane ga Imam Ali, wanda aka shi a yaƙin Mutata.
Na'am.
Tirmidhi ta kan Ummu Salama. Sannan ya kawo shi ta kan ma rabibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Agola na manzan Allah shi ne dan Ummu Salama.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wannan aya ta sauka cewa inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera, ta sauka a gidan Nana Ummu Salama a ɗakin ta. Manzala sai ce da ita ce ki kira min Fatima, sai ta kira Nana Fatima.
Na'am.
Sai ce da Nana Fatima, kira min mijinki, kira min ƴaƴanki guda biyu.
Na'am. Na'am.
Wajallalahuma bil kisa'i, sai lulluɓe su da bargo. Wa aliyun khalfa zahrihi, Imam Ali yana bayan sa, in lulluɓe su gabaki ɗaya.
Na'am. Su biyar kenan ko?
Su su biyar, manzo Allah, Nana Fatima, Imam Ali, Al-Hasan da Husaini, sai lulluɓe su.
Na'am. Na'am.
Da ya lulluɓe su sai ya ɗaga hannu sai ce Allahumma haula ya ahli fa zahab anhum rijsa wa tadhhirhum tatheera wa tahhirhum tatheera. Ummu Salama sai ta ce sai na tashi da sauri zan shiga cikin su, sai ce a tsaya, nake alama kaniki, kina kan girman ki.
Wato matarsa za ta shiga.
Matarsa Manzo Allah sai dakatar da ita. Sai ce ba ta cikin waɗannan biyar ɗin su ake nufi.
Na'am.
Su ne ake nufi da Ahlul Baiti.
Na'am.
To duk da an samu wani shiki a nan ya ce wai abin da yasa manzo Allah bai batta ta shiga ba saboda wai Sayyidina Ali, shi Sayyidina Ali ai ba dan uwanta ba ne, shi yasa manzo Allah bai. To kuma sai ga wani hadisi ta kan Ibn Abbas ya ce manzo Allah ya ce waɗanda ake nufi da Ahlul Baiti su ne mutane biyar.
Na'am.
Ni, Fadima, Ali, Al-Hasan da Hussein.
Na'am.
Kaga shi Allah ya gama.
Ba wata magana.
To.
Manzo Allah ya gama yayi bayanin cewa Ahlul Bait waɗannan biyar ne. To daga cikin waɗannan Ahlul Bait shine akwai Imam Hussein.
Al-Imam Hussein.
Kaga wannan ya nuna girma da manƙaba da fifiko da Allah ya ba Imam Hussein.
Ai akramakallahu, zama na gaba za a yi mana jawabi akan shi kansa dan uwan nasa al-Imam Hassan.
Na'am.
Salamullahi alaihi.
Na'am.
Sannan waɗannan biyar ɗin da ita kanta wannan aya, yana da kyau akramakallahu a lokaci na gaba a zo a yi mana bayani a kanta. Saboda gaskiya an sa wa mutane shubuha sosai akan cewa wannan aya tana magana ne akan matan annabi.
Ai na yi bayani tun farko. Gashi matan manzo Allah ta tashi za ta shiga, manzo Allah ya dakatar da ita. Yace kake shiga. Shiga ga matan manzo Allah ba sa ciki. Kaga duk wani wanda zai kawo wannan aya in ce shi kuma manzo Allah ya ce a'a ya togaci. Kai fasar ka zaka kawo. Kuma yanzu abun mamaki.
Na'am.
Sai di Malam Uzaira, abun mamaki a duniya. Wai yanzu idan ka ce yi min ta'arifin sahabi a guje sai a yi maka mallaka annabiya wa amana bihi wa lam yartadda ba'dahu.
Karamaka.
Amma ce ne ai min ta'arifin Ahlul Bait, sai ka ji ana ai Ahlul Bait ana nufin dukkanin jama'an, duk wani mumini ma Ahlul Bait. Sai ka ji an ka a'a Ahlul Bait ba wannan ake nufi ba, iyaka wa alu aqilin alu abbasin su ne Ahlul Bait. Sai a tafi maka wasu jama'a maganganu daban-daban, wanda kuma wannan ta'arifin na sahabbai da aka yi duk duniyar ilimi ba wani wanda zaka samu yayi ta'arifin haka. Ba wani wanda zaka samu.
Wato wannan ta'arifin ma malamai ne suka yi shi.
Malamai ne suka yi shi, amma manzo Allah bai yi shi ba. Hasali ma hadda akwai ayoyin Qur'ani da Allah ya ambaci kafirai ya ce sahabban manzo Allah. Ba ayan nan wa ma sahibakum bi majnun, ma dalla sahibukum wa ma gawa, ya ce sahabbansa ne har kafirai ma. Amma Ahlul Baiti saboda rashin kunya, gashi manzo Allah ya gama ta'arifin su yayi bayani su waye, hatta Ibnu Kasir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya sai da ya kawo manzo Allah sai da ya kwana, sai da ya wata kullun sai ya je ya ƙwanƙwasa ɗakin na Fatima ya ce qumu ila salati ya ahlal baiti. Wata 7 manzo Allah ya yana wannan.
Karamakallahu, ga wani ya rubuta tambaya.
To.
Yake cewa akwai hadisi da yake magana akan cewa Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce na bar muku littafin Allah da iyalan gidana. To wai al-Imam al-Husaini shi ma yana cikin waɗanda za a yi riko da su kenan?
Ai su ne na kusa na kusa.
Na'am.
Na kusa. Ai idan ka ɗauki manzo Allah, ka ɗauki na Fatima, ka ɗauki Sayyidina Hassan, a Imam Ali, ka ɗauki Sayyidina Hassan, kuma babu kamar shi.
Masha Allah.
Wanda manzo Allah ce yayi ba ma batun riko da su ba, ice duk wanda yayi kamun kafa da su ya riƙe su sai mun haɗu da shi akan tafki. Wanda duk za mu zo hadisan gaba ke da. Za mu zo hadisan daki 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 insha Allah a wannan fage.
To akramakallahu, akwai mai tambaya ta biyu daga Mallam Ibrahim Aljabbari. Yake cewa wai shehin malamin dan Ashabul Kahf ne?
Ni kaina?
Eh, amma shi yana tambaya akan cewa okay, wai shi dan Ashabul Kahf ne. Yana so da Allah kaɗan rubutun nasa ne tafin ero.
Ayya. To shikenan.
Ya ɗan yi tafin ero da yawa. Amma dai idan na fahimce shi abin da yake nufi, yana nufin cewa shi ɗan Ashabul Kahf ne. Kuma shehin malamin namu ya daɗe dama muna mararin jin muryarsa. Shine abin da yake so ya rubuta idan na fahimta.
To masha Allah, ala barakatillah.
To masha Allah.
To ala barakatillah.
Ga kuma saƙo daga Malam Yunusa yake cewa yana shehi Malam Abdul Jalali barka da zuwa wannan guri mai albarka.
Na'am. Masha Allah. To abin da yake a shawarci duk wani wanda zai min barka lallai yayi min ita ko da bayan mun tashi, mun fi so masu dai tambaya.
Na'am.
Wanda za su tambaya mai ma'ana su tambaya, duk wani wanda zai min barka to idan mun tashi yayi min da ni da shi.
Gaskiya ne.
Mun fi so dai masu tambaya su tambaya.
Eh, zama na gaba ma insha Allah za mu ba da lambar waya wadda za a iya kira kai tsaye, wadda za a same mu ko da mutum yana ƙasashen waje, za a ringa kiran mu ta WhatsApp na gida Najeriya, kuma za mu ba su lambar waya ta gida.
To shikenan. Ya kamata. To shikenan.
Duk masu tambaya sai su ringa tambaya kai tsaye.
To masha Allah.
Sannan ga wata tambaya daga Malam Ibrahim Jaufal Fara.
Na'am. Na'am.
Yake cewa Alhassan da Al-Imamul Husaini, wane ne ya riga wani yin shahada?
Na'am.
Shin dukkansu su biyun shahada suka yi koko wani ya riga wani, kuma kashe su aka yi koko a'a Allah ne ya ɗauki rayuwarsu? Saboda al'umma da yawa na cikin musulmi ba kowa ne ya san haƙiƙar abin da yake faruwa ba.
Wato dukkaninsu gabaki ɗaya ba wanda ba shahada yi ba.
waɗannan Ahlul Bait. Na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shahada yi.
Na'am.
Jifo shi aka yi da kan dutse ya karaya tara.
Na'am.
Nana Fadimatu shahada ce, ta ma kashe ta aka. Imamu Ali shahada yi, shi ma kashe shi aka. Imamu Hassan shahada yi, Jadda'atu bintul Qais al-Anbariya ta saka masa guba a cikin zuma isha ya zawantar da kayan cikinsa. Imamul Husayn kashe shi aka yi.
Na'am.
Aka yi masa yanka kisan gilla, aka yi masa musula.
La ilaha illallah.
Wanda wannan munin abu ya munana. A Shehu Busiri ya yi maganganu waɗanda shi yasa nake ta yin shimfiɗa daga wannan, nake so in ɗan yi ɗan shimfiɗa kaɗan yanzu a taƙaice ma kan wannan zama da za mu yi na gaba.
Na'am.
Saboda da ke nake so mu shiga bayani akan kisan Imam Hussein.
Na'am.
Saboda faɗin maudu'i da duk ƙarerakin da aka yi, insha Allah za mu kakkaɓe su. Lulqusanna alaikum bi ilm, za a ba da abubuwa jawabin insha Allah masu kyau.
To yanzu dai a biyo masu sauraro da masu kallo dama, duk wanda yake da wata tambaya ya rubuta mana ita a ƙasan comment. In Allah da sati mai zuwa idan aka tashi.
A'a, yanzu ma a ɗora kafin ƙarasa kawo hadisin nan.
A'a, akan wai shi tarihin kisan nasa.
Yawa, to duk wanda yake bayani akan kisan sa, Allah ya kai mu wani satin ya rubuta insha Allah.
Duk wanda yake da wata tambaya rubuta ta, insha Allah sati mai zuwa za a bashi amsa insha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gafarta malam.
To mune wa shehi godiya, Allah kuma ya saka masa da alkhairi.
To to a taƙaice bara an ƙarasa wannan din saboda lokaci.
Na'am.
Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya, ɗaya daga cikin malaman sunna, juz'i na 11 shafi na 571. Dukan Anas ibn Harith yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ibnil Husaina, wannan ɗan na Husayn, ice ai wannan ɗa na Husaini yuqtalu bi ardin yuqalu laha Karbala, za a kashe shi a wata ƙasa ce wanda ake ce mata Karbala. Faman shaida minkum falyansur, duk wanda ije wannan wajen ice maki Imam Husayn.
Na'am.
Wannan ba hadisi na farko kenan.
Wato duk wanda yake raye a lokacin.
Duk wanda yake raye a lokacin dole ne, duk wanda bai dafa masa to bai cika umarnin manzo.
Kuce Annabi bai ware ya ce sai su wani ba.
Ai kowaye yace kawai a dafa masa.
Minkum.
Kuma ba ma iyaka wannan dafawa har zuwa ƙarshen kiyama.
Na'am.
Yanzu irin wannan shigantaku da ake yi a wannan zamani, ana zagin su, ana ci musu mutunci, ba su kai komai ba. Taimakon su ai a mazala ne ce wajibi.
Na'am.
Sa'annan kuma a Dalailun Nubuwa na Abu Nu'aym ko Abu Na'im bisa fuskar guda biyu.
Na'am.
Juzu na 1 shafi na 554, Ibn al-Athir a cikin Usdul Ghaba fi Ma'rifatis Sahab, harafi na Ali, juzu na 1 shafi na 288, raƙami na 244. Ibn Hajar hatta shi a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, uban sakale sakale, juzu na 1 shafi na 170 zuwa na 71. Baghawi, Ibn Sikin duk sun rawaito wannan hadisin da za mu kawo. Dabarani a cikin Mujamul Khabir, duk a saurara a ji wannan hadisi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta kan Anas ibn Haris.
Na'am.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa li nisa'i, ya ga matansa, la tabki hadha tifl, kada wanda isa ki isa wannan kuka. Wallahi duk wanda isa ki isa Imam Hussein kuka ba zai ji ƙanshin aljanna ba.
La ilaha illallah.
Ko kai musulmi ne ko mata Annabi, Allah sai da ya ja kunnen su, manzo Allah sai da ya ja kunnen su akan Imam Hussein. Ka kusa ki kusa wannan kuka. Ummu Salama ta ce wata rana Jibril ya zo wajen manzo Allah
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai ya shiga suna hira, sai ce kada ki ba kowa izo shigo nan. La ta da iya ahadan ya dukula alayya. Sai ga Husaini nan ya zo lokacin yana ƙananan shekaru, ya zo zai shiga. Ta ce da ya zo zai shiga sai na riƙe shi ina ta masa wasa, ina so in kawar da shi ya shiru kada ya shiga, saboda manzo Allah ya ce kada abu kowa ya shiga. Imam Husaini sai na ga yana nema ya kuka, sai na tuna wannan magana da manzo Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya shiga, bayan ya shiga jim kaɗan, sai gashi nan ya ɗauko shi ya to da shi ya rungumo shi. Sai na tsaya, sai daga idan sai caccur da ƙasa a hannu, sai na ce ma balaka, me yasa ne ka ma'aikin Allah?
Sallallahu alaihi
Ka ce wannan ɗa idan aka sa shi kuka mutum ba zai shiga aljanna ba, to ya za a yi kuma in ci gaba da riƙe shi ya ma'aikin Allah? Zala sai ce ba akan wannan nake magana. Yace ummati inna ummati sa taqtul hada, wai al'umma ta ce za ta iya kashe wannan. Na tambayi Jibril na ce yanzu za su iya kashe wannan kuma suna imani da ni? Yace suna imani da kai, wai da sunan suna imani da kai za su kashe shi.
Wato musulmi ne ma suka kisan kenan.
Musulmi ne suka kashe Imam Hussein. Abun mamaki wanda ba a taɓa samun ko ɗaya daga cikin annabawan baya sai daga cikin mutanensa sun yi ta'asa sun kashe yayansa. Musulmi ne ya iya kashe Imam Hussein. Kuma abun mamaki sai mun zo dai za a ga abubuwa masu tarin yawa ƙarƙashi, wanda abubuwa wanda mutane sai sun yi kuka kai.
La ilaha illallah.
Wallahi na biyu kamar su kabir.
La ilaha illallah.
Kisan Imam Husaini shi ne mafi munin abu da aka yi shi a musulunci a cikin wannan al'umma. Fabkihim mastata'ata, kamar yadda Shehu Musa yake cewa. Yace wannan kisa ba a taɓa yin mummunan kisa ba irin yadda aka yi wa Imam Hussein, dan shi ba ma musula aka yi masa.
La ilaha. Wato abin da annabi ya hana aiwa kafirai ma.
To shi aka yi masa. Sai da aka datse kawukan ta cikin ƴaƴan manzo Allah 83.
La ilaha illallah.
Aka yi sarka su. Wanda duk za mu zo bayani ɗaya bayan ɗaya kuma kan zalunci. Waɗanda manzo Allah ya ce a guda a kiyaye, to kuma su suka yi wannan.
Ai da yake shehi sunan shirin namu dama tarihin duniyar musulunci.
To
za a biyo mana wannan al'amura daki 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 insha Allah.
Insha Allah ta'ala.
Ba ma iyaka iyalan gidan annabta ba, hatta waɗanda suka yi ruko da su suka sha wahala.
Duk za a kawo insha Allah za a to ai su waɗannan daman waɗanda suka yi riko na farko tun daga cikin sahabbai ne.
In Allah yadda za a zo a sanar da al'ummar duniya. Na'am.
Akwai irin su Ammar dan Yasir, kuma muna da labarin sa.
Ammar ibn Yasir. Na'am.
Wanda manzo Allah zama ya ce taqtuluhu alfi'atul baqiya.
Na'am.
Akwai irin su Haib.
Na'am.
Akwai irin su Bilal.
Na'am.
Akwai irin su Hujr ibn Adi Kindi.
Shine wanda aka tono shi kwanan nan ko?
Hujrul Khair shine wanda aka yadda ka san yanzu nan aka binne shi. Ga sai dai barkatai cikin sahabbai, cikin tabi'ai, cikin tabi'ut tabi'ina da yawa. Kai har sai fa da ta kai ga akwai wani ana ce masa Ibn Sikki, ɗaya daga cikin malaman lugha.
Na'am.
Wani yake tambaye sa daga cikin waɗannan sarakuna.
Na'am.
Yace da Izzu da Mu'tazzu da Alhassan da Husaini waye gaba?
La ilaha illallah.
Waya ta kai ga ana iya tambaya daga cikin sarakuna su tambaya wai da Alhassan da Husaini jikokin Annabi da ƴaƴana waye gaba? Yace haba, dan za a yi adalci Kambaro ma ai yafi su. Yace kai ku zaro mu harshen sa, dan ka ce wannan an ciro harshen sai mai da gaban sa aka gida.
La ilaha illallah.
Zalunci da aka yi wa wannan addini bijikirin wanda ko dare yadda hannunka ba za ka iya gani ba saboda baƙin zalunci.
La ilaha illallah.
Mutanen da aka ruguje su suna da yawa. Mutanen da aka dandatse suna da yawa. Mutanen da aka talauta suna da yawa. Mutanen da aka yi cikin kaburbura lokacin su ba su shirya ba suna da yawa. Mutanen da aka karkashe kan sakula da aka buɗe, mutanen da aka siya, duk za mu zo za ka yi ta ji abu kamar wasa rigi-rigi kif sai ka ji mutum ya faɗo.
To ga wani saƙo ko da biyu ne mu karanta shi.
To a karanta sai ma mu tashi.
Akwai ɗan uwa Malam Shitu Muhammad Aljabbari.
Na'am.
Yana yi wa shehi barka da zuwa, yana masa fatan alkhairi.
To ai ko ina godiya.
Akwai Sheikh Mallam Yaqub Sahibur Raddi.
Na'am.
Ya ce shi ma yana tare da mu kuma yana mana fatan alkhairi.
To alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi.
Akwai Sheikh Malam Muhammad Lamin Salis Jos.
Kowanne muna jin ƙoƙarin da yake. Na'am.
Attijani.
Na'am.
Ya ce ne wannan shiri fatan alkhairi.
To ai ko muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Yana wa shehi fatan alkhairi da zuwa.
Amin saboda girman Annabi.
To sakonnin dai da yawa, ga wata tambaya.
Na'am.
Yake cewa wannan tambaya ta fito ne daga Malam Abubakar Aljabbari Agadas Nijar.
Na'am.
Ya ce akwai hadisi da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, ya rubuta ne da Hausa, yake cewa taraktu lakum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di.
Na'am.
Kitaballahi wa itrati.
Wa itrati Ahlul Bait.
Shine ce yana son malam ya ɗan yi masa ƙarin jawabi saboda masu kallo da sauraro a kan wannan hadisi a taƙaice.
To a taƙaice wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi kuma hadisi ne mutawatiri.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a waje mabambanta mafanza hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wasiyar da nake ban muku, inni taraktu fikum saqalaini, na ba muku masu daraja biyu.
Na'am.
Na farko ice na ba muku kitab Allah, littafin Allah. Ku yi riko da shi. Sannan na biyu sai ce wa ahla baiti, na ba muku ƴaƴayen gidana. Manzo Allah ya ce na ba muku ƴaƴayen gidana. Yace to ku sani ƴaƴayen gidana riko da shi lam yaftarda hatta yarda alil haw, duk wanda yi riko da su ba zai tike ko ina ba sai hada da manzo Allah ya tafki. To abin da manzo Allah yake nunawa wasiyar da ya bari su ne guda biyu, littafin Allah da ƴaƴan manzo Allah. Kakka ce wai na riƙi ya ka littafin Allah, manzo Allah ya ce a'a, jumla bata zama mufida ba.
Na'am.
Sai ka ƙara da 'ya'yan gidana. Domin su ne nan suka san Alƙur'ani. Shi yasa manzo Allah yake cewa Ali ma Alqur'ani wal Qur'ani ma Ali. Ali yana tare da Alqur'ani.
Na'am.
Alqur'ani yana tare da Ali.
Na'am.
Ba za su taɓa ɓata ba a bayansu. Duk wanda ya riko da Imam Ali ba zai taɓa ɓata.
Na'am.
Shi yasa Imam Ali yake cewa kai yau da a ce zan yi fassarar bismillah sai an cika bayan matangalan raƙuma. Saboda irin faɗin Kawai bismillah ba'un ɗin nan.
Bismillah kawai. La ilaha illallah.
Saboda irin faɗin ilimin da Allah ya tara masa ƙirji.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah ya ce duk abin da in dai ya rikice muku, in dai haƙiƙanin Alƙur'ani ne gaddan tsariya, ku kalli Ali. Ɗanyen shi shataf.
La ilaha.
Sanin sa, haƙiƙanin sa shine ku kalli Ali. Da yawa muna da ayoyi waɗanda a da ba san fassarar su ba, sai a wajen Imam Ali aka ji su.
La ilaha illallah.
Bara in dan ba da misali kan kalma ɗaya.
Na'am.
Wa fakihatan wa abba.
Na'am.
Mata Allah kuma li an'ami. Wannan ta rikitar da sahabbai masu tarin yawa.
Iya wannan jumla.
To me ake nufi da wa fakihatan wa abba? Abban aka yi aka komo aka samu Sayyidina Ali aka ce me ake nufi? Yace to ba ku ji fassarar gaba ba, mata allakum wa li an'amikum. Fakiha ƴaƴan itaciyar da ake tsinka, sai ce lakum naku ne, wa abban shi kuma wa li an'amikum dusar da kuke fitarwa.
Allahu akbar.
Take Imam Ali ba da fassara wannan. To akwai ayoyi masu tarin yawa waɗanda sai mun zo shi ma wannan in ya so mai yiwuwa ko ni ko wasu daga cikin ƴan uwa, tun da na san wannan shiri duk za a kira wa izai masu tarin yawa za a yi.
La ilaha.
To in Allah ya sa idan ni ne ɗin aka bani bayani akan Imam Ali, to zan zo da irin waɗannan gara'ibat waɗanda aka samu Imam Ali. Akwai Nahjul Balaga.
Na'am.
Sai da yayi shafi 3 yana larabci ba tare da harafi mai ɗigo ba.
Ba harafi mai ɗigo.
Ko guda ɗaya. Sai da yi larabci shafi 2 da harafi mai ɗigo kowanne.
Wato kamar yadda la ilaha illallah take babu ɗigo.
To haka sai da yi larabci ma wannan shine Imam Ali.
La ilaha illallah. A akramakallahu ake za mu biyo wannan maudu'i insha Allah.
To fagen Imam Ali fage ne mai kakkaura wannan, kuma fa wannan abin da ya shafi ilimi ke.
Na'am.
In ka dawo fagen sadaukantaka shine.
To jarumta kenan.
A ai idan ana batu akan jarumta, ai duk wani katare, duk wani sadauki da ya ihu i gwarji, Imam Ali shi ke tararsa. Mu koma Badar.
Na'am.
Lokacin da Utubatu bin Rabi'a da Walid da Shaiba da suka gangaro suka fita suka ambaci manzo Allah yana kan Arish yana kan karau kago. Ai ta suka yi ya Muhammad akhrijna min zara'ana, fito mana da kininmu. Ana nan cikin Sunan Kubra.
Na'am.
Manzo Allah da ya tashi ya ambaci farko wanda ya fara ambata ya ce qum ya Ali, qum ya Hamza, qum ya Ubaida, ku fito. Kaga ce mai wannan Imam Ali igama da Shaiba. Kai Walid kai. To a wannan yaƙin da aka yi yaƙin farko a musulunci na Badar, Imam Ali shi zama ƙirjin yaƙin, domin a daren sai da zubar da kawuna 33 a cikin kawuna kusan 60 da aka zubar, shi ya zama ƙirjin wannan yaƙin.
Ce rabi ma dai shi
Shi ne kawai rabi, kuma a daidai lokacin da bai kai shekara 20 ba. Da dawo yaƙin Uhud, ran da sai da aka bashi Zulfaqari, sai da aka ji mala'ika daga sama yana la saifa illa Zulfaqari wala fatan illa Ali. Idan ka dawo yaƙin Khandaq kuwa a nan tafi kakkauri, ran da i buga da Amr ibn Abdul Wudd al-Amiri, ran da i fito, saboda shi da akwai jazi'i a cikin zuciyarsa da kullaci da bai zo yaƙin Badar ba, da bai zo yaƙin Uhud ba, yana ya shigo yana kaiwa yana komowa, yana a cikin sahabbai akwai wanda zai fito ne. Dama shi
Wato ma kirari yake wane ne ma zai
ai shi maganar da yake yi ma daga cikin abin da daman shi ai yake abin nan akai.
Na'am.
Shi ba a taɓa mubaraza da shi ba ma, shi idan ya fito kawai kiyama ce ta fito.
Shi wato Amr dan Abdul.
Shi yana fitowa kiyama ce ta fito.
To an samu wanda ya tare shi?
Ina babu, sai da i kawa su uku yana ina aljanna da kuke zato ku fito a kai ku a salaka. Imamu Ali tashi, manzo Allah sai ce da fa inna amaru koma amrini ina so in ga ku da akwai wanda zai tashi. A na uku manzo Allah ce kallo an husabil, kuma tsa masa hanya ya fita. Yana ta bankaura ina ta maganganu cewa Imamu Ali ya fuskance shi. Yace kada ajaba mujibu sautuka gairu ajizi.
La ilaha illallah.
Yace mai amsa amsa ka ya fito kanka wanda baya gajiya ba.
La ilaha illallah.
Zuna bahatu wa basiratu wa sidqu man ja kullu faiz.
La ilaha
Yace inni la arju an aqima alayka na'ihatul janaizi.
Min darbatin najla'i yabqa dhikruha indal hazai. Yace kai wannan saurayin da ya zo maka zunabha ma abuci kwanya ne ya sa iya yaki.
La ilaha illallah.
Yace zan tsaya akan jana'iza ka, zan maka wawa keken saran da sai an ba da labarinsa zuwa ga tankewa alkiyama. Imam Ali da yi kansa ya tsaya kansa ya ce kai yaro, ya ce wane ne kai? Yace ana Ali bin Abi Talib. Yace koma, ai da akwai yayyanka su fito, ba na so in tsaida rayuwar yaro irinka.
Shi Amr kafirin kenan yake gaya wa Amirul Mu'minin.
Ya ga haka. Imam Ali ya ce inni la akrahu ana aqara da maka. Ya fusata i faɗo da kan bikilinsa, izare kan sakali. Kuma bayan irin shirin da ya bayan dutse da ya sa akan sa ya ɗauki kwalkwali ya saka, da kuma irin silken da ya saka, da kuma irin takobinsa, ya yi rigija ya faɗo. Ina zuwa kawai ya sare kan dokin ilashi jinin ya kan Imam Ali. Da ya kai wa garkuwarsa kankace mai wannan kirgin garkuwarsa ya dare. Imam Ali da aka fara kawai gani aka yi ƙura tana tashi, sai jijin aka yi rigija ya faɗi tun daga makwarkwaɗa kansa tsakiyarsa sai da Imam Ali da Wannan shine irin ƙarfi na Imam Ali.
Allahu akbar. La ilaha
Haka kuma aka yi a lokacin da aka yi yaƙin Khaibar, shi ma sai anallazi sabbanni ummi haidara dirga mu ajamin walaysin kasura Abul zira'ain shadidin kisra kalayfi gabatin kadi. Duk dai ga abubuwa masu tarin yawa ran da aka yi yaƙin Siffin.
Karamakallahu, ka shiga jazaba fa. Na'am.
Nan Ibnu Kasir da kan sai da ya ce sai da aka zatan Imam Ali tuhurin mala'ika, dan shi ya zama a maimakon rundunar 60,000. To wannan dai dubu fage ne da in aka zo za mu yi ta ba da labari daban-daban. Imam Husaini shi ma za mu zo kan shi kuma irin wannan sadaukantaka shi ma da ya zaga daga wajen babansa.
Na'am. Insha Allahu lokaci na gaba za mu biyo shehi dama shi shi kadai zai zauna kai mana tarihin Karbala da irin jarumtar da Maulana Amirul Mu'minin al-Imam al-Husaini ya nuna a wannan fage.
Sannan kuma shehi kalma ɗaya shi ma.
Na'am.
An manta an yi dahuwa ke cewa ba a saka gishiri ba.
Na'am.
Ga Imam Abu Talib.
La ilaha illallah.
Wanda shi ma ya kamata ko ba ni ba ma a samu ɗaya daga cikin ƴan uwa su zo su yi fassara wannan baitukan nasa wa abu yadda wanda na gani da na dudduba da na ga baitukan ashe diwani ne guda ban sani.
Diwani ne guda.
Diwani ne guda. Wa abyada yustalqal gamamu bi wajhihi simanul yatama ismatin lil aramili yaluzu bihi hullaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadili kazabtum wa Baitullahi yuda muhammadun walamma da'in hawlahu wa nunadili kazabtum wa Baitullahi yuda muhammadin walamma da'in hawlahu wa nunadili ولقد علموا أن ابننا لا مكذب لدينا ولا نؤذيه بقول الأبادل.
Wato bai ma taɓa ƙaryata shi ba.
ونسلمه كودا ونسلمه حتى نسر حوله ونزحل عن أبنائنا والحلائل.
Wato akaramakallahu sharifi, abin da ya kamata a yi.
Na'am.
Za mu samu lokaci ko da ba kai ba, tunda akwai sauran wa'izai na cikin Ashabul Kahfi.
Na'am, Gaskiya ne.
Kuma wannan shiri ne da za mu ringa ɗauko dama sunan shirin tarihin duniyar musulunci.
Kwarai kuwa.
Kaga hatta irin su Abu Ɗalib da suka ba da gudunmawa, wajibi ne ma a ce a wannan shiri an zo an yi tarihi akan rayuwarsu.
Kwarai a musulunci. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu haka ga saƙon Alhaji Musa Santurakin Fali ya ce yana ƙaunar shehi, yana wa shehi fatan alkhairi.
Na'am. To aiko dai ni ma ina ƙaunarsa saboda Allah, saboda ƴaƴan manzo Allah.
Ya ce shehi ya daure sati mai zuwa ya dawo ya ɗora mana daga inda aka tsaya.
To insha Allah kuwa, insha Allah kuwa, a wannan babban feji a wannan gari na Abuja, iznillahi za mu zo za mu ɗora daga inda aka tsaya. Insha Allah ta'ala.
To akwai saƙonnin gashe-gashe, akwai ɗan uwa Malam Abdulkadir Yunfa, akwai Malam Abdulrashid Yunfa, mutanen Nijar ne, akwai Malam Hamza, sun ce duka su ne wa shehi fatan alkhairi.
To aiko ida Allah ya saka da alkhairi.
Akwai Malam Murtala Ibrahim ya ce ne wa shehi fatan alkhairi.
To aiko aiko Allah ya saka da
Ga Malam Aliyu Alƙadiri RK Kano ya ce ne wa shehi fatan alkhairi, shi ma mun ga saƙonsa, shi ma ya shigo.
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, muna ganin duk ƙoƙarin su a Facebook da kuma mai da raddi ga magauta Allah.
Sun ce, Gaskiya ne, ai shi ma yana da kyau a gayyato shi ya zo Ga kuma ɗan uwa Malam Abdullahi Alkanawi, shi ma ya ce yana fatan alkhairi a nan Kano kenan.
Gaskiya insha Allah. Insha Allah. Na'am. To Allah ya saka masu da alkhairi.
Daga can garin Kano yana mana fatan alkhairi.
Mutumin wannan ko?
Eh, a nan dai wajejen a dai cikin Kano yake dai, ban san wace unguwa yake ba.
A wajen 'yan lemu. Na iba 'yan lemu.
Eh, ya ce yana maka fatan alkhairi shi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Sannan ya ce akwai littafi da ya gani da kai wa wani shaƙi raddi. Ya ce ya nemi littafin ya rasa. Wani wanda ake ce masa ko kifi ne, wani wanda ka toya mana shi a wata na tafiya.
Akwai Dafu shubhat.
Na'am.
Da mafi anwaril khashifa min at-taqlib wa talbis, wanda ana nan ana ta haɗa shi.
Na'am.
Insha Allah a kusa Da yake bangon ne ya fara fitowa.
Na'am. To Allah ya ba da iko.
Kuma insha Allah wannan shakiyin yaro, alhamdulillahi, ƙarshen ƙarerakinsa duk sun zo insha Allah.
To Allah ya ba da
Na bi shi daki daki, an ba shi amsa insha Allah. Kuma wanda ma mun so mu gaure da shi har yau ma a cikin wannan feji, muna so ku gayyato mu da ni da shi mu zo a yi live da shi insha Allah.
To Allah ya
Kuma shi kansa shi akwai zaman da aka yi na wasan kwaikwayo, shi ma yana da kyau a samu lokaci a zo a sake zama akan wannan abin.
Na'am. Na'am.
Shi ma na san za ku yi wannan aiki, Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am.
Wannan da ayyuka da ake yi.
Na'am. To ga kuma saƙon Malam Murtala, shi ma ya ce yana ma fatan alkhairi. Ga Malam Abdulhamid Gana Aljabbari ya ce yana wa shehi fatan alkhairi, Allah ya mai da shehi gida lafiya.
To Allah ya saka. Na'am. Amin saboda girma.
Sannan akwai Alhaji Isa Shehu, shi ma Ghana, ya ce yana wa shehi fatan alkhairi, yana roƙon Allah ya mai da shehi gida lafiya.
To Allah ya saka da alkhairi. Amin saboda girman Annabi.
Kuma ya ƙara da cewa Allah ya fito mana da Maula Amirul Wa'izi na kusa ba da daɗewa ba.
Amin, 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 bijahi Rasulillahi.
Sannan akwai Mallam Ɗayyabu Alfaɗimi Warure, ya ce shi ma yana wa shehi fatan alkhairi.
Na'am. Amin.
Ya ce ranar da za a gudanar da shirin nan na tarihin Karbala, to in Allah ya yarda da shi, shi ma zai biyo mu har cikin wannan gari mai albarka.
To shikenan, Allah ya saka da alkhairi insha Allah, alhamdulillah.
A zauna a yi wannan shiri da shi. ‘Yan uwa da dama dai sun rubuto saƙonni, babu lokaci da za mu ce duka sai mun karanta su.
To alhamdulillah.
Yanzu shehi, menene saƙon da za a isarwa da jama'a cikin ‘yan mintuna 2 haka zuwa 3?
To wannan shiri da aka mafaro shi, Sharif Saidi Shehi Malam Uzairu da Sharif Malam Ibrahim Joful Fara, babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan aiki na kayayyakin shirye-shirye tun daga tawowa har zuwa nan, da kuma kayayyakin da suka haɗa na wannan feji mai albarka, na wannan tasha mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Inda allura ya fita, Allah ya mai da dutsen Uhudu. Kuma lallai wancan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce faman shaida minkum falyansurhu, lallai shi ma wannan taimakon ne ai.
Na'am. Wato shi shirin ma
Allah ya saka. Shi ma kansa taimakon ne ai. Da akwai jama'ar da abubuwa da yawa da an lulluɓe su, an mai da su ƙasa, an binne, sai dai ranar alkiyama.
Ai da aka ji kana magana a Imam Hussein ma sai a ce dan Shi'a ne.
Haka daman abin yake, haka daman ake. To ta kai ga akwai lokacin da Al-Hasan al-Basri ta kai ga yake faɗa hadisi kai tsaye, wanda daga cikin ɗaliban sai ce me yasa kake cewa annabi ya ce kai da buga annabi ya ce ina nufin Imam Ali ya gaya muku. Kun san wannan zamani ambata sunansa ma tashin hankali.
La ilaha illallah. Wato Imamu Ali ma kansa.
Ambata sunansa, to ai kuma yanzu zamani yanci ne ma, ana iya ambatarsa. Amma da fitsaranin suna kara ma cewa shine nan na huɗu a cikin halifu. Suna kara wanda duk maganganu muna nan kai har ma magana halifancin duk ma idan na zo bayani akan Imam Ali duk za mu gangaro da ita.
To masha
Ba batun wani walkafu da shawararsu, za a yi bayani da ilimi insha Allah ta'ala.
Allah ya saka wa shehi da alkhairi.
Amin.
Akwai dan uwa abokin aiki wato Malam Ibrahim Jauful Fara, wanda shi ya kula mana da na'urori wajen yanda wannan shiri da sauti da hoto da komai, shine ya kula mana da wannan al'amura.
Ƙwarai kuwa, Allah ya saka masa alkhairi.
Muna masa fatan alkhairi. Akwai ƴan uwa da dama waɗanda sunayensu ba zai ambata ba, sun turo saƙonni na gaisuwa da dama, da akwai kuma masu tambayoyi, amma za mu bari sai sati bai na gaba saboda yanayi na lokaci.
Alhamdulillah. Ƙwarai.
Insha Allahu.
Kuma a gaya musu lokacin da ya kamata, ranar yaushe za a dinga gabatar shi, ran Juma'a.
Insha Allahu ranar Alhamis, ranar Juma'a, yau muna Juma'a ai.
Yau muna
To Allah da ranar Juma'a za mu ci gaba da gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. Misalin ƙarfe 9.
Kuma na san za a gayyato wa'izanmu da yawa.
Insha Allah, ai muna da wa'izai, akwai irin su Malam Usman Kulkul, su mai sunan Malam Ibrahim da shauransu dai, da wa'izai manya-manya na Ashabul Kahfi, wanda ba sai na ambaci sunayensu ba gabaki ɗaya.
Ƙwarai, insha Na san ma waɗanda ma ba ma na garin nan ba ma za a na ƙasashe ma.
Yawwa, akwai waɗanda ba ma na garin nan ba, na ƙasashe, in Allah da duk za mu ringa gayyata su, muna tattaunawa da su akan wannan matsaloli insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To barakallah.
Allah ya taimaki shi.
Barakallah. Amin saboda girma annabi.
Allah ya biya shehi, Allah mai da shehi gida lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Amin saboda girman manzo Allah.
Allah mai da shehi gida lafiya.
Amin sayyidi, amin shehi, amin.
Muna godiya da wannan abu da aka yi mana.
Ala barakatillah, ala barakatillah.